ويطهركم تطهيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan lokaci da kuma wannan rana wacce muke kawo muku wannan shiri na Gaskiya Dokin Karfe, wanda a koda kowane, wato kowane sati babban bakonmu a cikin wannan shiri kuma malami da yake gabatar da wannan shiri shine Malam Mustapha Muhammad. Yau ma cikin yardar Allah mun zo tare da malam domin mu kawo muku ci gaban shi wannan shiri kamar yadda aka saba. Akaramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am. To insha Allah yan uwa masu kallon mu, kafin mu fara shiri din za mu je mu dawo domin mu zo mu fara, saboda haka ku kasance da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To insha Allah masu kallon mu da yake wato wanda suke bibiye da mu, muna cikin maudu'i ne na Imam Ali alaihi salam da kuma tawilin Alkur'ani. To a wancan sati da ya gabata mun zo inda malam yake mana bayani kan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kamar yadda wato malam ya karanto mana hadisin daga cikin littattafan Ahlus Sunna, cewa wato manzon Allah ya ce wanda zai fara canja sunnarsa shine wani mutum daga Bani Umayya. To saboda haka yau ma dai insha Allah za mu ci gaba da tattaunawa a cikin wannan hadisi domin mu ji zuwa ga wace natija malam zai kai mu. Kuma ba zan manta ba, a daidai wannan lokaci ina ƙara taya ku murna masu kallon mu dangane da waɗannan ranaku masu albarka wanda muke tunawa da haihuwar Sahibul Asri wa Zaman, wato Imam Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif, wanda zai zo ya ceci wannan duniya ga baki ɗayanta kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya alkawarta mana. Saboda haka ku kasance da mu cikin wannan shiri. Akaramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallonmu da bibiyar wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko ina fara mana da murna da kuma godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai tarin albarka, rana ta 15 ga watan Sha'ban, wanda irin asuba ta irin wannan rana ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara zuwan munji ko kuma wanda zai ceci wannan al'umma baki ɗaya, wanda gaba ɗaya duniya tana sauraren zuwa ko kuma kawo ɗauki na wannan bawan Allah da zai ma wannan al'umma. Muna taya al'ummar musulmi, musamman mabiya makarantar Ahlul Baiti, na haihuwar imami na ƙarshe, imami na 12 daga cikin imamai na tsira kuma khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara samu a cikin haƙiƙar mabiyan wannan bawan Allah. Sannan kuma muna taya al'umma, musamman mabiya Sheikh Ibrahim Zakzaki, a matsayin shi ma irin wannan rana da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta zuwan shi a wannan duniya. Kuma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kwato shi, ya karɓo shi daga hannun Waɗannan maƙiya Allah, maƙiya manzan Allah, maƙiya gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi lafiya da dukkan 'yan uwa da ke tsare a wurare daban-daban. Sannan Allah ya kawo muna ƙarshen wannan zalunci da muke gani a cikin ƙasarmu Najeriya da sauran ƙasashe na duniya. Allah ta'ala ka gaggauta bayyanar wannan bawa naka cikin gaugawa. To idan muka wassala zuwa tafiya ga inda muke tattaunawa, shine cewa bahasi kan Imam Ali alaihi salam da tawilin Alkur'ani.
Na'am.
Idan masu kallo suna biye da mu, a satin da ya gabata mun tsaya a cikin wannan hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake magana akan cewa farkon mutumin da zai canza sunna tashi shine wani mutum daga cikin Banu Umayya. Amma sai lokaci ya mana halin shi, duk da ke mun fara karantawa ne a daidai lokacin masu kallo, lokacin da an samu kamar tangarɗa ne ta layin waya idan ban manta ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ba matsala ba ne mu ɗan sake maimaita hadisin, duba da abin da za mu tattauna yana da alaƙa da su waɗannan mutane. Muna tattaunawa ne a cikin wannan littafi na Silsilatul Ahadisu Sahiha wa Shay'in min Fiqhiha wa Fawaidiha, Muhammad Nasiruddin Albani. Wannan mujalladi na 4 shine a cikin shi wannan hadisi ɗin, shafi na 329.
Na'am.
Cewa Albani ya kawo a cikin wannan littafi nashi wanda ya kira hadisan shi ciki sahihai, yana cewa daga cikin alamomi na labarin shi ko na annabtaka shi ba da labari na gaibu, wato labarin da yake fake wanda bai zo ba, ko kuma wani abu wanda yake fake wanda ba wanda ya san shi daga Allah subhanahu wata'ala sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
A ƙarƙashin wannan hadisi na 1749 yake cewa awwalu man yughayyiru sunnati rajulun min Bani Umayya. Wannan hadisi mun karanta, amma dan dai mutane su fahimci inda za mu ƙara dosa, shine cewa Albani ya kawo wannan hadisi din na cewa farkon mutumin da zai canza sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wani mutum ne daga cikin Banu Umayya.
Na'am.
Abin da yake da kyau da fa'ida mutane su fahimta shine cewa akwai mutanen da sun yi ƙoƙari ko suna cikin yin ƙoƙari wurin yi ma wannan hadisin kwaskwarima na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ambaci cewa farkon mutumin da zai canza sunnar shi shine wani mutum daga cikin Banu Umayya.
Banu Umayya.
Amma mutane irin su Ibn Taymiyya da waɗanda ke bisa wannan turas ɗin na Ibn Taymiyya sun ta ƙoƙari suna kawo kwaskwarimomi daban-daban, hatta ma da ƙoƙarin nuna ma al'umma cewa ai wannan khilafanci da ake magana za a iya, akwai halasci na mai da sarki ko kuma abin nan mai sarauta a matsayin khalifa. Duka ya ka kawo kamar yadda muka karanta a cikin littafin shi da ya gabata a satin da ya gabata, cewa har ya kawo ƙa'idoji wanda suke da kama da usulu ko fiƙo na cewa halascin jau abin nan barin wasu abu da shari'a, wajibobi na shari'a, barin su da kuma aikata ko kuma karɓar wani abu wanda yake shari'a ta hana saboda lalurori ko darura da wani abu makamantan haka. Ɗaya daga cikin dalilai da muka kawo wannan shine cewa ya yi ƙoƙari da mutanen da ke bisa wannan turas ɗin dole sai sun jawwaza shigo da Mu'awiya a cikin wannan jeri ɗin da za a kira da khalifofin manzon Allah.
Na'am.
Bancin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sariha ya faɗi cewa farkon mutumin da zai canza sunnata. Kenan al'amari ne wanda yake duk abin da Mu'awiya zai kawo sunan shi bid'a. Wancan hadisin kuma da ke magana dukkan bid'a bata ce, kuma dukkan bata tana cikin wuta.
Na'am.
Kasantuwar wannan abubuwa ɗin babu wani wuri ko wani uzuri da mutane za su iya kawo ma wannan hadisi ɗin cewa Dole za a shigar da mutum irin Mu'awiya daga cikin waɗancan khalifofi na manzan Allah.
Na'am.
Wannan sun hawala, sun yi ƙoƙari, suna ma cikin yin ƙoƙari, dole sai sun jefa wannan mutum a cikin gungu na khalifofin manzan Allah.
Mm.
Wanda kamar yadda muka yi magana, akwai alamomi na tambayoyi daban-daban waɗanda za su zo cikin ƙwaƙwalen mutanen da ke da hankali.
Na'am.
Shine cewa wannan hadisin da suke magana khalifofin manzan Allah ko kuma khilafa, shugabanci na manzan Allah, dududu iyaka ya tsaya shekaru 30 bayan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mm. Mm.
Wannan wani abu ne wanda yana da buƙatar mutane dole su yi tunani, wanda mutanen da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tarbiyyantar tsawon lokaci suka sha daga manzan Allah, me ya faru wanda har idan wannan hadisin ya inganta cewa daga shekara 30 mulki zai koma hannun azzalumai?
Mm. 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 Mhm.
Me ya faru?
Mm.
Ina waɗannan sahabban suke?
Mm.
Sannan ina su kansu almajiran da suka iya tarbiyyantarwa bayan wafatin manzan Allah, ko kuma ma manzan Allah yana raye sun ma sun tarbiyyantar da wasu a cikin wannan ƙarni ɗin da manzan Allah yake rayuwa?
Mm. Mhm. Mm. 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 Ya rayu. Na'am.
Me ya faru cewa wannan hadisi za mu karɓe shi a matsayin ingantacce ko ba za mu karɓe shi a matsayin ingantacce ba?
Mm.
Farko dole hankali zai yi tambaya cewa menene dalilin da zai sa a ce duka duka tafiya shekara 30 da tafiyan manzon Allah khilafancin shi zai koma zalunci?
Mhm.
Wannan dole al'umma su tsaya su yi kansu tunani, masu bincike su tsaya suna bincike.
Na'am.
Kasantuwar mi? Kasantuwar wancan hadisin da ke magana cewa shekaru 30 abin da ya sama zai kasance mulki ne na zanniya, mulki ne na zalunci wanda za a yi bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. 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 Sallam. Na'am.
To idan kuma ya inganta cewa akwai wannan magana ɗin na cewa wancan hadisin bayan manzon Allah shekaru 30 da kuma farkon wanda zai canza sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mutum ne daga Banu Umayya.
Mhm. Daga Banu Umayya. Mhm.
Akwai tambaya wadda za ta zo, to masu ra'ayi kuma na cewa dukkan sahabbai za a yi uduli zuwa gare su kuma fa, saboda ai waɗannan mutanen sahabbai ne.
Mhm. Mm.
Ko ba komi waɗannan mafi yawan su kashi 99 cikin 100 suna raye, sun yi ramani da manzan Allah, sun ga manzan Allah, wasu sun fita yaƙi da shi.
Mhm. Mhm.
To idan ya kasance sun samu kansu a irin wannan lokaci, ta yaya za a kasance kuma waɗannan mutanen da za su karɓi mulki ko kuma ma da suka karɓi mulkin zai kasance sun kasance wuri ne ko kuma sun kasance abin da za a iya komawa zuwa gare su, kuma ma dukkan su ma adalai ne, dukkan su wajibi ne a saurari abin da suka faɗi?
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Dole ya kamata al'umma su yi kansu wannan tambaya ɗin.
Wato kuna nufin kenan idan an ce wani daga cikin su, tunda sahabbai ne, wani daga cikinsu kenan zai canja sunan ma'aiki, kana nufin ya zami mu haɗa batun cewa kuma dukansu adalai ne kenan?
Ba wai ba shi yawa da dukansu adalai ne, ga maganar canji, sannan ga maganar daga shekaru 30 dukkan mulkin da za a yi bayan wannan 30 ɗin mulki ne na zalunci,
Mhm. Mm. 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 Mhm, mm. Kamar yadda manzo ya kira shi.
kamar yadda manzo ya kira shi.
Mm, mm, mm.
To duka waɗannan idan muka ɗauko su muka asa su bisa ma'aunai, yaya za mu fitar da natijar cewa waɗancan mutanen dole ne a yi uduli zuwa gare su, ko kuma dukkan abin da suka faɗi sunan shi hujja da dalili?
Na'am. Mm.
Sannan wannan ya nuna cewa ya nuna mana wanda suka gurɓata mana addini. Saboda Malam Anas, idan muka yi la'akari kamar yadda na faɗi a satin da ya gabata, cewa daga cikin mutanen da wannan magana ta cewa a uduli zuwa ga hadisai a sahabbai, sannan dukkan su adalai ne da wani abu makamanta haka.
Na'am. Mm. Mhm. Mm.
Idan muka ɗauko mutanen da suka yi kisan Imam Hussein alaihi salam, su kuma bisa wani ma'auni za mu aje su?
Mm. Mhm.
Na farko Umar bin Sa'ad, sahabin manzon Allah ne,
Mm. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai.
sahabin manzon Allah ne, kuma shine akwai irin su da yawa wanda suka halarci Karbala.
Mm. Kuma akwai irin shi da yawa cikin wanda suka halarci Karbala. Mm.
Ya zami da su?
Mm. Gaskiya ne.
Duka waɗannan mutanen adilai ne kuma dole ne a koma gare su.
Mhm.
Dole mutane su sa hankali su yi tunani.
Mm.
Babu yadda za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba da umarni ko kuma ya ce ku bi wanda zai kashe mana ɗana a matsayin adili.
Mm. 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 Ƙwarai kuwa.
Wannan wani abu ne wanda ya kamata mutane su ma su tsaya su yi la'akari, a bincike a gani.
A yi bincike a gani.
Ba abu ba ne wanda kawai idan mutum ya zo ya kwarara maka magana sai ka ɗauka.
Na'am.
Na gaba shine wannan yana nuna mana cewa, Malam Anas, mutanen da suka gurɓata mana addini mutane ne wanda suka fito cikin wannan addinin, ba daga wajen addini ba.
Ƙwarai kuwa.
Ba ba Yahude ba ne ya zo ya lalata shi, ba ba Nasare ba ne ya zo ya lalata shi.
Mm.
A'a, wasu mutane ne wanda suna cikin addinin da su ne aka yi amfani, ko da akwai makircin makiya daga waje, suka shigo wannan addinin kuma suka ɓata addinin saboda wasu dalilai nasu wanda a nan gaba za mu karanta.
Mm. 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 Mm.
To waɗannan da suka shiga musulunci suna masu ƙin addinin musuluncin,
Mm.
waɗannan sun shigo musuluncin amma a lokaci guda kuma ba su son wannan addinin.
Mm. Mhm.
To su ne mutanen da suka taka rawa wurin yamutsa wannan addini ɗin.
Mm.
Kusan suna da kaso 99 cikin 100.
Mm.
Sannan idan wasu sun fito daga waje sun zo sun tallafa musu, bai wuce kashi 1.
Ƙwarai kuwa.
Wannan wani abu ne wanda kamar yadda Imam Ali alaihi salam ya kira Banu Umayya da sauran waɗanda ke tare da su cewa kun shigo addinin musulunci kuna masu ƙin shi.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa. Tunda ba su so ba lokacin da suka shiga.
Ba so ba, ba su so ba.
Ƙwarai kuwa. Mm.
Kuma nan gaba za mu gani irin rawa da Banu Umayya suka taka wurin ganin sun ɗauki fansa da irin gabar da suka yi da Banu Hashim kafin zuwan musulunci da bayan zuwan musulunci.
Mm. Mm. Ƙwarai.
Waɗannan wasu abubuwa ne, shimfiɗu ne waɗanda sun taimaka sosan gasken gaske, waɗanda waɗannan mutanen suka taka rawa wurin rusa wannan addini ɗin.
Mm. Mm.
Kuma in ka auna za ka gane, kamar yadda muke magana cewa wannan zamanin na manzon Allah da ya rayuwa da zamanin da Imam Ali alaihi salam ya rayuwa, za ka ga makircin da makidar da munafincin duk iri ɗaya ne.
Mm. Mm. Mm.
Kuma mutanen su ne, ba wasu ba ne suka canza.
Ƙwarai da gaske.
Ba wasu ba ne suka canza, a'a, waɗannan mutanen ne. Shi ya sanya za mu gani idan muka ɗauko Alƙur'ani, Malam Anas, za mu ga yadda Allah subhanahu wata'ala ya ɗauko waɗannan mutanen ya baje su, ya nuna mana cewa ga wasu nan, ga wasu nan, ga wasu nan.
Mm. Mm. Mm.
Don haka ba zai taɓa yiwuwa idan muka ɗauko Alƙur'ani waɗannan ayoyi ɗin da Allah subhanahu wata'ala ya magana kan sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da wanda suka yi rayuwa tare da shi, mu ɗauko su mu ba su abin nan matsayi iri ɗaya, mu ce kuma dukkan su magana su hujja ne da dalili a kanmu.
Mm. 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 Ƙwarai.
Daga ciki idan muka tafi a cikin Suratu Tauba, Surat Tauba aya ta 101, za mu ga inda Allah subhanahu wa ta'ala yake magana, yana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiqun
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Na'am.
wa min ahli al-madinati maradu ala nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'adhibuhum marratayn thumma yuradduna ila 'adhabin azim.
Mm. Na'lamu. Mm. Mm.
Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna ma manzon Allah da sauran wanda ke tare da shi cewa daga cikin waɗannan wanda ke kewaye da kai ko ke kewaye da ku, to akwai fa munafiƙai.
Mm. Sallam. Mm. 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 Mhm.
Kuma daga cikin su ma mutanen Madina akwai irin waɗannan dai
Mm. Wanda ake zaune da su.
wanda ake zaune da su, su musulmi ne amma munafiƙai ne.
Mm. Da sunan cewa su musulmi ne. Mm. Mm. Mm.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa waɗannan mutanen munafiƙai ne, sannan kai baka san su ba,
Mm. Mm.
mu muka san su.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala ya cewa saboda haka za mu azabtar da su azaba biyu.
Mm. Mm.
Wannan ma yana da kyau mutane su koma su yi nazarin wannan aya.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Me yasa waɗannan mutanen Allah subhanahu wata'ala zai azabtar da su har sau biyu?
Mm. Mm.
Me yasa ba zai azabtar da su sau guda ba?
Mm.
Saboda illa da suke yi ma wannan addinin ko suka yi ma wannan addinin.
Mm. Mm.
Ɗaya daga cikin abubuwa da Allah subhanahu wata'ala, kuma munafikai ne, shi yasa su wurinsu ma a cikin jahannama Allah subhanahu wata'ala ya ce suna can ƙarƙashi, saboda illa da suka yi manzon Allah.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa. Mm.
Sun cuta mashi iyakar cutawa, bancin manzon Allah ya fice, kuma sun zo sun cuta ma Wasiyi khalifan manzan Allah sun biyo bayan wasiyan manzan Allah ɗaya bayan ɗaya da niyyar cewa wannan addini ɗin dole sai sun rusa shi.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi. Mm. Mm. Ƙwarai.
Allah ya ce za mu yi wasu azaba har sau biyu,
Mm. Wato nan duniya da kuma lahira kenan.
nan duniya da lahira.
Mm.
Azaba biyu Allah subhanahu wata'ala zai musu saboda cuta ma wannan addini din.
Mm. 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 Na'am.
Idan muka ɗauko waɗannan mutanen dukkan su su wane ne?
Mm.
Dukkan waɗancan mutanen da ke cikin wancan sinfin na Banu Umayya, waɗannan mutanen suna cikin wannan aya ɗin.
Mm. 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 Ƙwarai.
Idan muka tafi a cikin Suratul Hujurat, za mu ga cewa inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum wa in tuti'u Allaha wa rasulahu la yalitkum min a'malikum shay'a inna Allaha ghafurun rahim.
Mm. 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 Na'am.
Allah yake cewa su waɗannan larabawan
Mm.
da suka ce sun yi imani, ka ce masu ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ba su yi imani ba, kawai dai sun miƙa wuya.
Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Na'am. Mhm. Qulu aslamna.
Ku ce kawai mun miƙa wuya, saboda wancan Allah ya ce baka san su ba, mu muka san su, saboda zukata.
Mm. Mm. Ƙwarai. Ƙwarai.
Ku ce mun miƙa wuya ne kawai, amma ba ku imani ba.
Mm. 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 Wato sun miƙa wuya, sun sallama ne ba don imani a zuci ba.
Yawa yawa, saboda wasu dalilai, saboda wasu dalilai wanda nan gaba insha Allah za mu gansu.
Mm. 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 Mm.
Allah ya ce a'a, ku ce kun miƙa wuya saboda ba abin da ya shiga da zukatanku na abin da ya shafi imani, ba abin da ya shiga zukatanku da ya shafi imani, kawai dai an miƙa wuya.
Mm. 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 Kawai dai sun dai yi saranda dai kawai. Mm.
Yawa, an yi saranda, dole kanwan naki,
Mm. Mm. Na'am.
banda ma dole, saboda ai ba tirsasa musu akai ba, sun shiga ne da zaɓin su kuma suna ƙin addinin.
Mm. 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 Tunda ba ci aka yi dole ku zo ku musulunta ba.
Ba ci aka yi dole ku zo ku musulunta ba, ko in ba ku musulunta ba, babu yadda za su yi, kuma saboda suna da wasu ajandoji, za mu ga wace irin ajandoji ne nan gaba insha Allah daga malamai za su yi mana ƙarin bayani.
Mm. Amma saboda sun ga babu yanda za su. Mm. Mm. Sai su shiga cikin addinin. Mm. Mm. Mm.
Allah subhanahu wata'ala ya ce in kuka bi Allah subhanahu wata'ala, kuka bi manzan Allah, to ba abin da zai rage ku, zai rage ayyukanku.
Mm. Mm. Ƙwarai. Da za su yi imanin na gaske kenan.
Da za su imani na gaske, to ba abin da zai rage su daga cikin wannan.
Mm. Mm. Mm.
Sai ce Allah mai rahama ne mai gafara.
Mm.
Wannan Malam Anas, idan muka tafi za mu ga cewa waɗannan mutane ɗin da suka daɗe suna cuta wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam,
Mm.
muna gane cewa duka manya-manyan waɗannan mutanen na Banu Umayya, waɗanda sun fi da waɗancan mutanen da aka kira tulaka, wanda duka manya-manyan Banu Umayya suna ciki, duka mutanen da wanda kamar daga ciki akwai Ibn Taymiyyah ya kira ya ce sun kai su 2,000.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Waɗannan mutanen dukansu su ne manzan Allah ya saka bayan ya ci Makka da yaƙi, ya sake su ya ce ku tafi.
Mhm. Ku tafi, an ƙyale.
To wannan bala'in da aka ƙyale ya gangaro cikin wannan addinin, to duk su ne suka zama mana wannan masifar, kuma suka ci gaba da cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mm. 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 Wato ma'aiki ya musu rahama, su kuma amma ba su saka da rahama ba.
Ya musu rahama, amma ba saka ba, saboda suna da wasu shiri, suna da wani ƙulle-ƙulle da suke so su tabbatar da su, saboda sun ga ba za su iya rusa addinin ba.
Mm. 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 Mm.
Amma da suka ga an yi fatahu Maka an karya su, to yanzu bari su shigo a cikin addinin su yi abin da ake ce mai yaƙin ruwan sanyi, yaƙin ƙwaƙwalwa.
Mm. Mhm. Mm.
Ta haka za su shigo su ɓata wannan addini ɗin da miyagu shirye-shirye da suka zo da su.
Mm. Na'am.
A cikin wannan littafi Al-Imam Al-Hussein
Mm.
na wannan abin nan tarihi ne na Imam Husaini, wanda kuma Abdullahi Alayili ya yayi, mujalladi ɗaya ne bai da wani abin nan.
Mm. Mm. Mhm. Na'am.
A cikin shafi na 31, Malam Anas, za mu ga a cikin muƙaddimar shi inda yake magana irin rawa da wannan jam'iyyar ta Banu Umayya da waɗancan tulaka ɗin suka taka, wato bayan sun shigo addinin musulunci, Malam Anas, suka taka rawa wacce ba a taɓa taka ta irin ta ba a cikin wannan tafiya ɗin ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da niyyar su rusa ta.
Mm. Mhm. Mhm. Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Sallam. Na'am.
Yake cewa Alhizbul Umawi a cikin shafi na 31, kamar yadda na yi magana, yake cewa kada linnabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa lida'awatihi wa arafna kaifa aslama za'im al-umawi Abu Sufyan kenan. Wa arafna kaifa lam yabqa lil umawiyin lam yabqa lil umawiyin أي مقام اعتباري في محيط الإسلام الذي كان ظهوره فوزا وغلبة للهاشميين. Wannan kamar yadda suke magana, yayi magana, yayi amfani da wannan ne a mandiki na Banu Umayya. Shi ma abocin wannan littafin yadda suke amfani da wannan kalmomin sai biyo masu ta irin wannan hanya. Wannan malamin sunna ne, ba malamin Shi'a ba ne. Yake cewa mun sani, mun san wannan jam'iyyar ta Banu Umayya yadda suka yi ma manzon Allah makida da makirci da kulle-kulle da sharri da da'awan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya ce kai ba ma haka ba, mun san ta yaya wannan shugaban na Banu Umayya ya musulunta, wato Abu Sufyan, ta yaya ya karɓi musulunci. Ya ce mun san cewa yaya aka yi komi ya suɓuce ma Banu Umayya na mulki, ba su da wani tasiri a cikin wannan majmu'a ta musulunci. Musuluncin nan da ya bayyana ya zama nasara, ya zama abin nan nasara ce ta Banu Hashim da galaba su akan Banu Umayya. Wannan shine kamar yadda muka yi magana cewa mandi ko lahaja ce ya amfani da ita ta su Banu Umayya, saboda suna ganin addinin musulunci ya zo ya yi galaba, ya yi nasara a kansu, su kuma suna da nasu abin.
ta su
Wato kai ka ce yaƙi ne tsakanin sun ci nasara akan Banu Umayya.
Wato Banu Hashim sun ci nasara Bani Umayya. Kawai su Banu Umayya abin da suke
Abin da suke gani kenan. Wato kai ka ce yaƙi ne tsakanin wata imperatoriya da wata imperatoriya, wata empire da wata empire, abin da su waɗannan mutanen suke gani kenan. Ya ci gaba da cewa fa'amilu fi dhilli dini ala tamhidi li anfusihim wal istithari bis sulta. Alama Ala'ili yake cewa saboda haka suka yi aiki a ƙarƙashin inuwa ta musulunci.
Wato suka shigo ciki.
Suka shigo, dolensu suka shigo kuma suka yi aiki a ƙarƙashi aiki wani iri. Wannan shine malamai suke cewa wannan mutanen suka shigo da irin abubuwan da suka shine ake cewa nifaq na ta'awili. Abinda suka zo suka aikata, sun shigo ne amma akwai wani abu da ke tattare da su wanda suke so su yi shimfiɗa, saboda sun ga ƙarfi ba zai iya yi ma tafiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma bari su jaraba wata hanya din. To suka shigo a ƙarƙashin inuwa ta musulunci, suka fara shimfiɗa makawukansu kan mi? Domin ɗaukar fansa akan mulki, domin ɗaukar fansa akan mulki. Shi ya sanya za mu ga abin nan lokacin da Mu'awiya, Abu Sufyan yake ce ma abin nan, ina jin Abu Sufyan ko Mu'awiya cikin su da ya dan kwanta ma, inda yake ce ma Abbas amin manzon Allah, mulkin dan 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 uwanka, mulkin dan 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 uwanka ya girmama.
Wato ba musulunci ba.
Mulki na dan dan uwanka ya girmama. Abinda suke gaya ma Abbas kenan. Kaga kenan su tunaninsu da hangensu gaba ɗaya na mulki ne da sarauta, na haka ba imani ba ne suka yi da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na yake cewa ban san ko za mu iya ci gaba.
Na'am, insha Allah.
Yawa, yake cewa to wannan mulki din sun shigo ne ƙarƙashin inuwar addinin musulunci da sunansu na kamar ma'aikata a cikin addinin musulunci, amma akwai abin da suke shimfiɗawa a cikin wannan addini din na makirci da abin da ya kama da haka. Shi ya sanya wannan bawan Allah ya tafi a cikin shafi na 57, Malam Anas.
To ina ga malam, to kafin ku tafi shafi na 57 ɗin, bari mu je mu kada kuna tsakiya mu katse ku insha Allah.
Ku dawo lafiya.
Insha Allah masu kallo, za mu je hutu da ni da ku. Insha Allah idan mun dawo za mu zo mu dora daga inda muka tsaya, saboda haka ku kasance da mu.
Manzan Allah san ku nake alayi. Ahlul baitin manzan Allah san ku muke alayi. Ahlul baitin manzan Allah san ku muke alayi. Allah masanin fai ɓoye, masanin mamata da na raye, komai shine ya kiyaye. Wani mai daraja ko waye baya darajar alayi. Ahlul baitin manzan Allah san ku muke alayi. Tsira da aminci ƙara Allahu gaba banza.